Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmin yaqumu fihi an-nasu li rabbil alamin. Amma ba'du, jama'a masu kallon mu a wannan shiri namu mai albarka na Africa TV 3, musamman ma ɗaliban tsangayan Africa TV 3 da sauran jama'a da ɗaliban ilimi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala bisa tsawaita rai da ba da lafiya da sake ba da ikon haɗuwa a wannan zaure namu mai albarka a halaka ko kuma in ce zama na bakwai, ko aljalsatu sabi'a ko alhalakatu sabi'a. Ba mu gushe ba cikin wannan sura mai tarin albarka, mafi girman sura da daraja da ba a taɓa saukar da ita a waɗansu littattafai ba na samaniya, irin su Attaura da Injila da Zabura, hatta a cikin Alkur'ani ma kamanta, irin ita ce Suratul Fatiha. Ba mu gushe ba dai muna ƙarƙashin inuwanta da dausayinta. Mu koma wajen wannan aya mai albarka da Allah Maɗaukakin sarki ke ce ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan yayin da bawa ya gama yaba wa Allah mahaliccinsa, ya gama nuna godiyansa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar ya gana da Allah ne, ya yabe shi, ya gode masa, ya nuna shi kaɗai zai bauta wa, shi kaɗai yake neman taimakonsa. To ya kamata ya nemi wani abu mana. Ka gana da Allah ka tashi baka nemi wani abu ba? A'a. To sai ya yi sauri ya shigar da wato neman wani abu a wajen Allah, shine neman shiriya. Neman shiriya. Ya ce ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu shiriya madaidaiciya, hanya madaidaiciya, shiri'an da za ta datar da mu, shiriya wajen aiki, shiriya wajen furta abin da zai ɗora mu akan daidai. Tafarki madaidaici, in the Ibnu Jarir yana ce malamai sun yi ijma'i gaba ɗaya cewa at-tariq as-siratul mustaqim shine hanya mabayyani, bayyananne ƙarara, wanda babu lankwasa, babu kwana-kwana, babu karkata a cikinsa. Saboda shi as-siratul mustaqim a harshen Larabawa kafin zuwan musulunci ma miƙaƙƙen hanyar da babu kwana. Amirul mu'minina ala siratin idha awajjal mawaridu mustaqimu. Duba malamai a maganganunsu sun yi saɓani game da menene asiratul mustaqim ɗin nan da kullum ba yake roƙon Allah ya shiryar da shi, wace hanya ce madaidaiciya. Waɗansu suna cewa littafin Allah Alƙur'ani. Allah ka shiryar da ni un san Ƙur'ani, un san ma'anansa, un san fassaransa, un yi aiki da shi, un halatta abin da ya halatta, un haramta abin da ya haramta. Waɗansu suna cewa al-Islam, musulunci. Allah ka shiryar da ni zuwa ga musulunci kawai banda sauran addinai. Waɗansu suna cewa as-siratul mustaqim shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka shiryar da mu zuwa ga bin manzon Allah da sunnansa, tafarkinsa, da sonsa, da ƙaunansa, da goya masa baya. Waɗansu suna cewa a'a, as-siratul mustaqim shine gaskiya. Ka shiryar da ni Allah duk inda gaskiya take ina nan. Suka ce shine Alƙur'ani, wato Alƙur'ani gaba ɗaya. Duk waɗannan Fassarorin da malamai suka bama wannan Siratul Mustaqim da fassarori daban-daban, kowanne idan ka duba shi, in ka dunkula su, zaka ga abu ɗaya ne. Da wanda ya ce littafin Allah, da wanda ya ce musulunci, da wanda ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da wanda ya ce gaskiya, da wanda ya ce Alkur'ani. To yanzu littafin Allah ai shine Alkur'ani, daga shi musuluncin ya zo, kuma ya kawo, aka kawo Annabi, kuma shi gaskiya ne. To duka abu ɗaya ne, alhamdulillah. Dukkansu dai suna koma zuwa ga al'amari guda ɗaya, shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da bin shiriyarsa. Duk wanda ya bi manzon Allah ai ya bi gaskiya. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi imani da shi ai ya bi Alqur'ani. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi ya imani da shi, ya bi musulunci. Saboda haka abun guda ɗaya ne, fassaran duk suna koma zuwa ga ɗaya ne. Sai siratal ladhina an'amta alaihim bayani ne ga siratun mustaqim. Allah ka shiryar da ni zuwa ga tafarki madaidaici, tafarkin waɗanda ka yadda da su, ka musu ni'ima ta musamman. Kaman kana bayani ne na irin tafarkin da kake so. Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayyana tafarkin, ya ce tafarki waɗanda Allah ya ni'ima a gare su mutum huɗu ne. Wa man yuti illaha war rasula fa ula'ika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, sai minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ula'ika rafiqa. Tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su ne annabawa, yi rayuwa irin ta annabawa, rayuwa irin ta siddiƙai, rayuwa irin ta shahidai, rayuwa irin ta mutanen kirki. Wa hasuna ula'ika rafiqa. Ai mutum ya samu kanshi cikin waɗannan tawagar, to gaskiya tawaga ta yi kyau, tawaga ta yi kyau. Ibnu Jarir yana cewa ihdina siratal mustaqim, ay waffiqna lithabati ala ma tartadihi wa waffaqta lahu man an'amta alaihi min ibadika min qawlin wa amal. Allah ka datar da mu mu kafu mu tsaya akan abin da ka yarda da shi, wanda ka datar da shi ga bayinka waɗanda ka yi ni'ima a gare su. Wajen maganganunmu, Allah ka datar da mu maganganunmu su zamanto irin nasu, da ayyukanmu ma su zamanto irin nasu. Ghairil maghdubi alaihim. Aya ta gaba tana ce, ya Allah, banda tafarkin waɗanda kai fushi a gare su. Su waye Allah ya fushi a gare su? Su waye Allah ya fushi da su? Humul yahud, su ne Yahudawa. Wa kullu man alima bil haqqi wa lam ya'mal bihi. Duk mutumin da ya san gaskiya ya ƙi ya aiki da gaskiyan, to ya tabbata yana cikin waɗanda Allah ya fushi a kansu. Ka san abu haram ne, ka aikata shi. Ka san abu ba kyau, ka rufe ido ka aikata shi. Ka san cin dukiyan maraya haramun ne, ka ci. Subhanallah. Mutumin da ya sani ya take sani shine wanda Allah yake fushi da shi. To haka Yahudawa suke, shi yasa Allah ya fushi da su. Sun san Annabi gaskiya ne, sun san musuluncin nan gaskiya ne, sun san Qur'ani gaskiya ne, amma me? Saboda Annabi bai zo cikinsu ba, ya bullo cikin Larabawa. Shine Allah rufa mana asiri. Wala dallin su ne Kiristoci. Allah sai ya kira su ɓatattu, ɓatattu annasara, Kiristoci. Qabla bi'ithatin nabi sallallahu kafin a aiko Annabi sallallahu sun gama ɓacewa. Duk Kiristoci, duk mabiya Annabi Isa Nasara, kafin Annabi ya fito gaba ɗaya sun sake, an ɓace, littafin ma an canja shi, an canja shi, an canja rubutu, an distorting ɗin shi. Ba wanda yake kan gaskiya a lokacin, babu.
Duk wanda yake aiki da ka a bisa jahilci baya neman ilimi ɓatacce ne. To da wannan sifan ne Allah ya sifanta Kiristoci da shi da Nasara. Su ba sa neman karatun, ba sa karatun da gaske, a birkice kawai suke abin nan kan ɓata. Allah rufa mana asiri. To mutum ya zaɓi hanya matsakaiciya, ita ce musulunci, banda dama banda hagu. To wannan shine. Wa kullum minal yahudi wan nasara dallun maghdubun alai. Duk wani ba Yahude ko Kirista Nasara dukkan su ɓatattu ne kuma Allah yana fushi da su. Amma me yasa ya keɓance Yahudawan da su ne kaɗai yake fushi da su? Kamar yadda Allah ya ce, Qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa 'abda at-taghuti ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Haka Allah ya ce, Allah ya tsine musu kuma ya fushi a gare su, su Yahudawa. Su kuma Kiristoci sai Allah ya keɓance su da ɓata. Ya ce, wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'is sabil. Kar ku bi tafarkin Yahuda, Allah ce kar ku bi tafarkin wanda Allah tsine musu albarka yake fushi da su. Kiristoci ya ce kada ku bi tafarkin waɗanda suka ɓace a da, suka ɓace a yanzu, suke ɓadda mutane a yanzu kuma suka ɓace daga kan tafarki madaidaici. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ga fa'idoji waɗannan ayoyin da muka karanta. Annal matluba ba'da al-ibadati wal isti'ana, bayan ka nemi taimakon Allah a can ka ce iyyaka na'budu, ka bauta wa Allah ka nemi taimakonsa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To sai aka umurci bawa kuma ya bi shari'ar Allah. Ina ihdina siratal mustaqim. Sai ya zo ya bi hanyar da za ta kai shi zuwa ga Allah. To sai aka nuna akan hanyar kuma akwai tarnaki, akwai matsaloli, akwai ƙayoyi, akwai kwalabe da suke jiwa mutum ciwo, sai an kau da su. Mun san kau da ƙaya ko kau da kwalba ko kau da ƙusa ko dutse da za a yi tuntuɓe da shi akan hanya, duk wani abu da zai cutar da mutum akan hanya kau da shi lada ne. To a siratul mustaqimu ɗin nan akwai kwalabe, akwai ƙayoyi, akwai duwa, akwai menene, duka masu cutar su ne bidi'o'i. Mutum ya kiyaye bidi'o'i da ƙirƙire-ƙirƙire da ake zuwa zubawa akan tafarki madaidaici domin su kau da mutum. Ya kiyaye bin ɗabi'u da halaye na Yahudawa da na Nasara Kiristoci. Su ne matsala da suke gotar da mutum akan siratun mustaqim. Fina-finai, waƙe-waƙe, kiɗe-kiɗe, rawa ana kaɗa ɗuwawu ana gwatso, shiga harkan TikTok, duk irin waɗannan su ne matsaloli da suke kawo mutum tarnaƙi yayin da yake ƙoƙari ya daidaita a kan siratun mustaqim. Mai addu'an mu kullum? Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, tafarki miƙaƙƙe, banda tafarkin Yahudawa, banda tafarkin Kiristoci. Me tafarkin? Soy masu kawo kiɗe-kiɗe, soy masu kawo raye-raye, soy masu kawo bushe-bushe, soy masu suka kawo TikTok, soy suke kawo fitsara, soy suke kawo kaza da kaza da duka. Kana roƙon Allah sau 17 fa a rana.
Kana maimaita ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Ya Allah, banda tafarkin maghdubi alaihim wanda kai fushi da su, sune Yahudawa. Ya Allah, banda tafarkin addalina batattu, sune Kiristoci. Ya Allah, ya Allah. Sallan asuba raka'a biyu sai ka karanta fatihan nan ka maimaita ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai ka maimaita sau biyu a raka'an farko yayin karanta Fatiha da ta biyu. Ka zo magariba raka'a uku, dukkan su ya ka maimaita ghairil maghdubi alaihim waladdallin ɗin nan biyar kenan. Ka zo sallan isha'i raka'a huɗu, kowannensu sai ka karanta Fatiha ka maimaita ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin annabawa, tafarkin manzanni, tafarkin shahidai, tafarkin siddiƙai, tafarkin salihan bayi, yanda suka rayu akai, sunnansu, yanda suka gudanar da rayuwarsu, shine nake so ka shirye ni akai ya Allah. Ghairil maghdubi alaihim, banda tafarkin Yahudawa da kai fushi da su ya Allah, banda tafarkin Nasara Kiristoci da suke bauta maka a bisa jahilci. He ka karanta sallan azahar raka'a huɗu sai ka maimaita, ka zo la'asar raka'a huɗu sai ka maimaita takwas, ka zo isha raka'a huɗu sai ka maimaita wannan addu'an 12, ka zo magariba sai uku sai ka maimaita 15, ka zo asuba. Ya ɗan uwana musulmi, ya ɗan uwana musulmi, mu fahimci fatihan nan da kyau, mu fahimci fatihan nan da kyau. Kullum kana ce Allah ka shirya da ni tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, minan nabiyina, tafarkin annabawa, wa siddiqina, da siddiƙai irin su Abubakar, wa shuhada, irin shahidai su Sayyidina Umar da su Sayyidina Uthman, wa salihina, da nagartattun bayi salihai. Shine fa kake roƙon Allah fa ka yi alwala sai ka je ka yi tsarki, ka yi fitsari, ka yi bayan gida, ka yi tsarki. In kana da janaba sai ka yi wanka, tufarka sai ka tabbata tana tsaftace, inda za ka yi sallan sai ka tabbata yana tsaftace. Ka yi alwala ka zo ka tsaya a gaban Allah ka yi kabbara. Kullum dare da rana sau 17 sai ka ce Allah ya ɗora ka kan tafarki da ɗabi'a da halaye irin na annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, banda ɗabi'u, banda halaye, banda tafarkin Yahudu, banda tafarkin Nasara Kirista. Amma mutum yana salamu alaikum, salamu alaikum, he ka gudu ya je ka ga yana fitsara, he ka gudu ka ga ya hau tafarkinsu kuma a kansu yake rayuwa, a kansu yake ci da sha, wal iyazu billah. Anya fatihan nan mun gane shi, anya ibadan nan muna yin ta da kyau. Allah Ubangiji ya shirye mu ya sa mu dace. Kuma Allah ya nuna mana cewa lallai tafarki madaidaici kafaffe miƙaƙƙe da zai kai ka ga yardan Allah da aljannan Allah yanzu yanzu shine tafarkin annabawa. Su kuma ta annaba na ya aka suka san wannan tafarkin? Tafarkin wahayi. So ashe duk wanda ba a masa wahayi ba zai san tafarki ba, sai wanda aka yi ma wahayi da wanda shi da aka yi ma wahayin ya nuna maka. Ashe kaga ba mai gotar da kai kenan. Daga ran da ka bar tafarkin annabi kawai ka ɓata. Daga ran da ka bi tafarkin wani ka bar na annabi ka ɓata. Domin tafarki miƙaƙƙe tsayayye shine na annabawa. Annabawa aka yi suka yi san tafarkin ta hanyar wahayi Allah ya sanar da su. Su kuma da aka sanar da su suka sanar mawa, suka sanar mana. Wannan shine. Subhanallah. Sannan yana nuna mana kuma wannan suran aƙidan mumunai ɗaya ne, aƙidansu ɗaya ne, ba hanyoyi ba ne, babu hanyoyi rababbu. Shine ihdina siratal mustaqim. Hanya guda ɗaya ce hanyar mumunai. Ita ce hanyar da Ƙur'ani da sunnan manzo Allah ta tabbatar da ita. Kana sake Siratul Mustaqim sai ka bi hanyoyi sama da ɗaya na Yahudu al-maghdubi alaihim sai da ad-dallin. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri.
Babban abin da ke sa mutum ya saki wannan hanya miƙaƙƙiya ɗin nan shine tsaurin kai da girman kai da kuma jahilci. Wallahi in baka karatu yanzu yanzu kana ɓacewa. Ko kuma kana da karatun sai ka ga tsaurin kai da girman kai da jiji da kai ya hana ka kai abin da ya shafi Yahudawa kenan. Kiristoci kuma abin da ya shafe su shine jahilci. Banda zunzurutun kiɗa da rawa shikenan. An gama. Allah ubin ya rufa mana asiri. Abu na gaba daga cikin fa'idodi waɗannan ayoyin na biyar shine anna kufral Yahudi ashaddu min kufrin nasara. Wato kafurcin Yahudawa ya fi na Kiristoci tsanani. Domin su Yahudawa sun san gaskiyan, sun yi karatun, sun kai gaskiyan. Sun san gaskiya amma suka saba, suka take sani kuma suka yaƙi gaskiyan. Amma Kiristoci su kuma Nasara sun jahilci gaskiyan amma sai suka yi gaba da shi. Domin Laraba suna ce al'insanu aduwwu ma jahila, mutum maƙin abin da bai sani ba ne. To shi yasa fushin Allah sai ya tabbata akan Yahudawa, su kuma ɓata sai Allah ya taƙaita shi akan Kiristoci. Sannan abu na shida, Allah ya tabbatar mana da cewa tafarkin masu imani na waɗanda Allah ya ni'ima a gare su shine dole sai ka haɗa sani da aiki. Yahudawa sun samu sanin amma aikin ne suka take, sai Allah ya fushi a gare su. Su kuma Kiristoci sai aikin zunzurutu amma an jahilci abin da ake yi. Shine duk randa musulmi ya karanta abu ya san shi ga shi ga abin da Allah ya nema daga gare shi ga shi, ya take ya ƙi ya yi ko ya keta hurumi wannan abun, to yana da sifan ba Yahudi. Duk lokacin da musulmi ya bauta wa Allah da ka ba da ilimi ba, ba da sani ba, yana da sifan Kirista. Wanne ne musulmi tsantsa? Wanda ya nemi sani kuma ya yi aiki da sani. Wannan shine wanda yake akan siratun mustaqim. Daga cikin fa'idojin wannan aya mai albarka, wannan suran, shine raddi ga masu cewa bi taqarubil adiyan, wai haɗa kan addinai, a yi majin ɗin musulunci da Christianity da kuma abunan a Judaism, addinin Yahudu da na Kiristoci, haɗa su da na musulunci su zamanto ɗaya. Domin masu gaskiya, addinin gaskiya mai ƙaƙƙe, ba yanda za Allah ya fushi da shi, kuma ba yanda za Allah Maɗaukakin sarki ya la'ance shi. Wannan shine kenan ya 'yan uwana musulmi masu albarka. Kasancewar lokacin namu yayi, za mu dakata a wannan halaka tamu, sai halaka ta gaba da izinin Allah da yardan Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.